Ku maganin talauci. Dama ga wata mai alfarma ya zo, amma a bayan zan baku ba sai gobe. Ana so a wannan wata mutum ya dage da addu'a, Allah ya rufa masa asiri. In harka ike Allah ya bunƙasa ta, in abu ne baya zama masa Allah ya zauna da shi, in ba harka Allah ya kawo masa, haka ake so dama. Allah ya sa a dace. Saboda haka zan baku wata addu'a a dage a rinƙa yin ta. Kuma addu'ar ba ta da wani abun nan wato imtihani. Dan akwai addu'a, akwai roƙon Allah da ake, in kana roƙon Allah ya azurta ka, in Allah yana son ka daɗe kana yi, kana ta roƙon arziki, sai Allah ya ƙunso wani talauci sabo sai ya tunkuɗo maka. Kai kuma sai ka ga to ai ni arziki nake so, ya kullum baya nake ci, sai ka saki wannan addu'ar sai ka kama waccan. To wannan sunan Allah ne, wannan ma sunan Allah ne, kuma shi kaɗai kake roƙo. To in ka saki wannan ka gunsa dai ka koma. Ko ba haka ba? To abin da ake so wannan ko ba ta da gaskiya, ba ta da wani imtihani. In dai ka dage cikin dare ka ne, Allah zai azurta ka, za ka yi mamaki. In kana sana'a ka duƙufa akan Allah ya mata albarka. In baka da jari ka roƙi Allah ya baka jari, ka duk abin da kake so gun Allah ka duƙufa, Allah zai baka shi. Allah ka samu dace. Da farko ana sallah raka'a huɗu. Raka'a farko qul huwallahu kafa 20. Raka'a ta biyu qul huwallahu kafa 30, sai ka zauna kai tahiyya kai sallama. Raka'a ta huɗu ta uku qul huwallahu kafa 40. Raka'a ta hudun qul huwallahu kafa 50. Sai ka zauna a nan kai tahiyya kai sallama. To ga wurdin da za ka yi, kai istighfari 100 ba ɗaya ko kai 11, kai hailala 100 ba ɗaya ko kai 11, salatin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam ka yi 100 ba ɗaya ko kai 11. Sannan sai ka ɗau carbi. Kuma ana so ka kawaita, kuma in ka fara ba a so kai magana da kowa. Yawwa, za ka sami lubbar zakar. An san lubbar zakar ko? To ka je kasuwa, ₦50 ko 100 za ka siyo shi. Dan shi Annabi Muhammadu ma ya ce tsotsarsa ma ina sa kaifin ƙwaƙwalwa ga mai son ya rinka haddace abu. Lubbar zakar za gan shi kamar ƙaro ike, amma in kamar masai shaka zai marmasu. To sai ka je ka siyo na ₦100, ya ishi ka bai mutum biyar ma shi lubbar zakar ɗin. Da ka je kasuwar Kurmi yana nan ana auna shi, kamar ƙaro za ka gan shi, amma ƙaro yana da tauri ko? Shi ko da ka ɗan ɗauke ka sai murmushi a hannunka. Shine lubbar zakar. Ya fito cikin hadisan manzon Allah ma, yana maganin basira tsotsarsa ma. To sai ka same shi. In za ka fara wurdinka sai ka mutsutsuka shi, ka mutsutsuka shi a wuta, hayaƙi ya tashi. Ɗan sauran sai ka ɗan sa a baki ka tsotsa, sai ka fara. Allahumma ya Rabbi, ya Ganiyu, Alganiyu, antal Ganiyu, ana abduka, ana faqirun ilaika, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Razaqu arzuquni, ya Wahhabu habli, ya Fattahu aftali. Ka rinka jiyar da kanka kana yi da niyya sosai, kuma ka tabbatar wannan abun da kake yi Allah ya biya ma bukatarka. Allahumma ya Rabbi, ya Ganiyu, Alganiyu, antal Ganiyu, ana abduka, ana faqirun ilaika, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Razaqu arzuquni, ya Wahhabu habli, ya Fattahu aftali. Ai an riƙe. To wannan shi za ka yi 1111 kwana 7, za ka haɗa 7,777. Allah ya sa a dace.
Ƙara lafiya.
A dama ga lokacin da ya kamata a yi shi a wannan lokacin. Kallo za ka rage da kuma hira. Dan sai an rage kallo, an rage hira, sai a yi shi. Sai ga duk abin da ka sa a gaba. Dan a yinda maki a tsari buƙata bakwai ake sawa. Shi yasa aka ce to duk abin da ka sa a gaba buƙata bakwai ko kaga ayyaya kowace ka ballo wannan, bare ka tumfari guda biyu ko ɗaya, ka ga yadda za ku yi da Allah. Yanzu sai Allah ya kori talaucinka, ya ɗaga ka, ya haskaka ka, ya azurta ka. Allah ka samu dace. Yawwa,